Sunana Sadiq Ilyasu, ga takaitattun labaran Channels na 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2020. Gwamnatin Lagos ta haramta dukkan wasu tarurrukan addini da suka zarta mutane 50 a faɗin jihar. A Larabar da ta gabata aka cimma wannan matsayar bayan ganawar gwamnatin jihar Lagos da ƙungiyoyin addini a jihar sakamakon ƙaruwar yawan mutanen da suka kamu da ƙwayar cutar corona a ƙasar. A cewar kwamishinan al'amuran cikin gida Yarima Anofiu Elegushi, dakatarwar za ta ci gaba da kasancewa tsawon makonni 4, amma za a riƙa sake nazarinta matuƙar buƙatar hakan ta taso. Haka ita ma gwamnatin jihar Ogun ta haramta tarurrukan jama'a da yawa. Babban bankin Najeriya CBN ya sanar da shirinsa na ƙara yawan tallafinsa ga dukkanin muhimman ɓangarorin tattalin arziki da naira tiriliyan 1. Gwamnan babban bankin Godwin Emefiele ya bayyana cewar tallafin zai zaburar da bunƙasa masana'antun Najeriya tare da maye gurbin harkar safarar kaya zuwa cikin ƙasar nan a matsayin hanyar samawa al'ummar da ke fama da annobar coronavirus sauƙi da kuma ƙirƙirar ƙarin guraben aikin yi. Babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya bayyana cewar gidajen mansa za su fara sayar da man a sabon farashin naira 125 akan kowace lita tun daga ranar 19 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Hakan ya dace da umarnin da gwamnatin tarayya ta baiwa kamfanin NNPC na rage farashin man ya dace da halin da kasuwannin duniya ke ciki. A jawabinsa game da rage farashin man da sabon umarnin da ya baiwa gidajen mansa, babban daraktan NNPC Mele Kyari ya ce kamfanin ya sake nazarin kuɗaɗen da yake caza akan sauke man da adana shi da ma farashin sayar da shi. Daga ƙetare kuma, Burtaniya ta sanar da cewar za ta rufe makarantun ƙasar nan da 'yan kwanaki masu zuwa domin daƙile yaduwar cutar coronavirus a daidai lokacin da yawan waɗanda cutar ta hallaka a ƙasar ya zarta mutum 100, sa'annan al'ummar birnin London ke shirin tunkarar tsauraran matakan yaƙi da cutar. Firayim Minista Boris Johnson ya ƙi bin sahun sauran ƙasashen Turai wajen gaggawar rufe makarantun ƙasar saboda illar da hakan ka iya yi ga ma'aikata. Sai dai sakamakon yaduwar annobar da ƙaruwar yawan waɗanda ta hallaka a ƙasar daga 71 zuwa mutum 104 a rana guda ya sa Boris Johnson yanke shawarar rufe makarantun ƙasar har illa masha Allahu tun daga ƙarshen makon da muke ciki. Daga fagen wasanni kuma, kwamitin shirya gasar League League ta Najeriya LMC ya dakatar da gasar ƙwallon ƙafar ƙwararru ta ƙasa har sai illa masha Allahu saboda ɓarkewar annobar coronavirus. A sanarwar da ya fitar a Larabar da ta gabata, kwamitin na LMC ya ce an dakatar da gasar ne a bisa dacewa da matakan rigakafi da duniya ke ɗauka da nufin shawo kan annobar ta coronavirus. Takaitattun labaran kenan, a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Channels domin samun wasu sabbin labaran. Ni ne naku Sadiq Ilyasu.